أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yaumi ke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ko su kalle mu a cikin kafafe daban-daban, musamman kafafen sada zumunta na zamani. Cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa daga wurin Allah mai albarka sa'annan mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi 13 ga watan Jumada Asaniya, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah maɗaukin sarki ya saki tara mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuku Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan rana ta Lahadi. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Wancan satin muna tafsir ne dai game da ayoyin nan na farko-farkon abin nan Suratul Isra, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wani hukunci wanda ya rubuta a Lauhul Mahfuz, sa'annan ya rubuta a cikin Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma za su yi barna wadda take mai yawa.
To tafsirin ayoyin yana buƙatar bayani mai faɗi domin a fitar da wasu hukunce-hukunce waɗanda ba za a bar baya da ƙura ba. Akan haka na ɗauko asalin Banu Isra'ila ɗin. Na taso tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na taso tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mun ji yadda ya fara samun matsala da al'ummar shi ko? Har gashi sun kai cikin wuta sun jefa. Da suka jefa shi cikin wuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wuta horo, ya ba ta command cewa kada ta ƙone Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Ba wannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fito daga cikin wutar. Don haka mutane suna nuni ga yaron nan da aka jefa cikin wuta bata ƙone shi ba. Sarakunan wannan lokacin da manyan gari, wannan mu'ujizar da suka gani, wannan abin mamaki da suka gani bai wadace su ba, su bai gamsar da su su musulunta ba. Don haka suka ci gaba da zama a kan addininsu. Suna ganin ai wannan ƙaramin abu ne, bai cancanta su yi amfani da shi su musulunta ba. To daga nan sai babban sarkin nasu Namrud ya ba da umarni, ya ce a tafi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam fada shi, yana so ya tattauna da shi. Domin an bato Annabi Ibrahim ya ɗaukaka, ya game gari. Abin mamaki ne a hura irin wannan wutar a jefa mutum ciki kuma wutar bata ci shi ba. Don haka hankali ya tashi gari ana ta labari, maƙwabtan garuruwa ma sun ɗauki wannan labarin. Sai basarake ya ji tsoron kada ɗaukaka Annabi Ibrahim ta ƙaru a cimma lokacin da Annabi Ibrahim ya wuce shi. Zance Annabi Ibrahim ya nashi ƙarfi. Don haka ya ce a kira Annabi Ibrahim. Aka zo da Annabi Ibrahim cikin fada. Ya ce to tambaya zima Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah sarki yake ba mu labarin wannan ganawar da suka yi a cikin Suratul Baqara aya 257. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alam tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
To wannan sarkin Nimrud har ya fara iddi'a'in cewa shi Allah ne. Don haka aka kira Annabi Ibrahim ga manya-manyan kamar yadda kawa Annabi Musa ko? Yanzu za a mai tsiye kenan. A bashi tsoro, a zazzara idanu, a kausasa harshe, ga kuma manyan mutane ke da shi. Sai ya ruɗe ya rikici. Ganin sai a yaɗa al'umma cewa wannan an zauna da shi a cikin shi.
Allah ya ce alam ta ilal ladzi hajja Ibrahima fi rabbi. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin ba ka da ilimi? Domin nan ba gani na ido ba ne, saboda bai lokacin Annabi Ibrahim ba. Ko cewa ba da ilimi, ba ka da labari, ilal ladzi hajja Ibrahima, zuwa ga basaraken nan wanda ya yi challenging ya da Annabi Ibrahim fi rabbihi a cikin Ubangiji shi. Yana jayayya da Annabi Ibrahim, kuma yana wannan ne an atahu Allahul mulka, domin Allah ya bashi mulki kuru. So aka yi amfani da ƙarfin, amfani da ƙarfin, amfani da ƙarfin. Izqala Ibrahimu rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wannan basaraken, Ubangiji na shine yake rayawa kuma shi yake kashewa, don haka kai ka raya ka kashe, tunda ka ce kai ne Allah. To ai wannan mai sauƙi ne, ana uhuyi wa umit, ni ma ina rayawa ina kashewa, yadda ubangijin kaka yi ni ma ina yi. Malamai suka ce sai yasa aka zo da wasu fursunoni guda biyu. Ɗayan fursunan fursunoni waɗanda an yanke musu hukuncin kisa, ana jiran lokaci a kashe su, don haka suna a matsayin hukuncin matacci ko? To shi na da yasa aka zo da su, sai ce ɗaya ya shi kuma ɗayan ya ce a kashe shi nan, ya ce don haka na kashe wannan kuma na raya wancan. Kun ga ya fita daga gaskiyar inda magana take ko? Babu gaskiya a nan, domin yin hakan ne kashewa ba ko ba shi ne raya ba. Ya sani kuma duk wanda yake wuri ya sani. To amma su sa kai da manya-manyan shugabanni bayan da za a yi ko ƙarya suka yi, sai ga fadawa da mutanen da suke kewaye ana dariya ana ta yau da wani balbela baka aka ji wani cikin fadawa ya ce ai wato in ka je gari kaza duk balbelinsu baƙaƙe ne. To haka ne. Fa bai bisa gaskiya. Tun kashi da rayawa bai tabbatu ba in dai ta wannan fuska ce. Annabi Ibrahim bai son a tsaya ta rikici ana cewa a ai ba ka ake nufin kashewa da rayawa ba. Kaga sai zaburu ni za ka kaza, kaga sai a zo a yi muzurai a tashi da cin mutunci da kuma a cimma ba. To bisa ga tun da ka hudo ta nan baka san wata ba. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi. Ubangiji na lalle Allah yana zuwa da al-mashriq daga gabas, rana tana huduwa daga gabas. An gane? To fa atibiha min al-maghrib, kai kuma ka zo da ita daga yamma. Ni nan Ubangiji ta gabas yake huduwa da rana. Hudu gabas ta faɗi ina, ta faɗi yamma. To kai ku tunda Ubangiji kake, ka saba ma yadda Ubangiji na ke yi, ka hudo da ita ta yamma. Kaga bai tsaya ya riƙe wancan point aka yi ta rigima ba ko? Duk da yake ko na aka tsaya ma an kada shi wannan basarake. To amma in ka zo ma mutum wajen kaga cewa yana ɗaukar shubuhohi, Yana yawo da su cikin zancen da kuke yi da tattaunawa da kuke yi, to ka rabu da shi. Wanda yake bai da wata hanya wadda ake iya sa shubuha ciki, sai ya zamanto ka tattauna da shi. Kun ga kuma wannan yana nuna irin hikimar da ilimin da aka Annabi Ibrahim ko? Dan ba mai ilimi ba, ba mai hikima ba, ba zai iya haka ba. Sannan ga jarunta, a ce babban basarake wanda duniya ke tsoro lokacin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan duniya. Ka fuskance shi, ga ka yaro saurayi mai wahala ko? Amma kuma ga shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya jure kuma ya ɗauke, ya tsaya ya fuskanci sarkin, ya ce mai to Ubangiji na na huduwa da rana daga gabas, kai kuma in ka cika Ubangiji na hudo da ita daga yamma. Allah madaukakin sarki yake fa buhital ladzi kafara, allazi kafara, wannan basarakin wanda ya kafirce ma Allah, fa buhita sai ya kunyata, yayi zaune tsuru tsuru yana kallo. In ya isa ya hudo da ita daga yamma. Duka waɗanda suke zagaye wannan gurin kowannensu ya riƙe baki irin hikimar da ke ga Annabi Ibrahim. Kai, wannan yaron ba ilimin shi ba ne, akwai inda yake samu wannan. Saboda hujja ce ƙa'iba, ba yanda za a yi dai Yahudo da ranar daga yamma ko? To kun ga yadda ake tattaunawa nan ta musulunci. Tattaunawa ce ta hikima, tattaunawa ce ta neman a gyara, ba tattaunawa ta neman ɗaya a ƙula mutum ba ko? In ma shi ya ƙiya, masu saurare za su gano. Kuma tattaunawa ce ta hikima, ba irin wadda ake ba yanzu ta zage-zage. Sannan kun ga wannan tattaunawa tsakanin musulmi da kafiri ake yin ta. An tara jama'a, an zo ana yin irin wannan tattaunawa tsakanin musulmi da kafiri. Ga musulunci ya ci nasara ko? Babban basarake kafiri ya kunyata gaban duniya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ma ya haɗu da irin wannan. Lokacin da aka kira 'yan sihiri suka taru, lokacin da aka kira 'yan sihiri, 'yan sihiri suka taru da sihiroransu suka jajjefa abubuwan sihiri, har sai da hankalin Annabi Musa ya tashi, saboda abubuwan sun rikide sun koma wasu ƙwari da dabbobi daban-daban. Wasu su ce sun koma macizai da menene daban-daban. Allah ya ce ma Annabi Musa, kada ka ji tsoro, jefa sandarka. Annabi Musa na jefa sanda ta mu'ujiza sai ta koma maciji. Sai gashi tana ta labaman na bi rabbil alamin. Wallahi mu kan mun yi imani da ubangijin talikai. Eh, za ku yi imani gabanin in ba ku izini? Ya ce to lalle ko zai muku azaba. Zan sa a ciccire hannayenku da ƙafafuwanku akan saɓani. In an cire maka hannun dama sai a cire ƙafar hagu. An cire hannun hagu, ƙafar dama. Ya ce sannan in sa a tsire ku mutanen banza. Kuna kaga tabarmar kunya ko? Kaga nan muƙabala ta aka yi ta aiki. Aikace aka zo da abin aka yi muƙabala, ba wai ɓoye ba, ba kuma karatu ne za a yi ba. To haka ake son muƙabala ta musulunci. Mutum mai hikima, mai basira daga cikin musulmi wanda yake yana da ilimin littafin Allah da kuma ilimin abin da za a tattauna a kai, ya wakilci musulmi, sai a zo a zauna a yi muƙabalan. In ko tsakanin musulmi da musulmi, to ba yadda muke yi a yau ne ake yi ba. Muƙabalar yau ta koma cin mutunci da cin zarafi da son gani iyaka.
Wanda bai da gaskiya ko da ya gano gaskiya bai dawowa. Sannan tun fara ta babu wanda ya zo da niyyar ma tabbatar da gaskiya. Ba wanda ya zo da niyyar cewa in ya gano gaskiya ya ce lalle ni dai na gano ina bisa kuskure. Kun taɓa jin muƙabala wannan lokacin namu cikin Najeriya wanda ya ce ya gano ya kuskure? To kaga tun farko ba a sa ikhlasi ciki ba. An fahimci wannan? To Annabi Ibrahim gashi ya kada wannan basarakin. Basaraki ya faɗi warwas, ya kunyata ga manya-manyan gari, sarakuna da duk waɗanda aka gayyato. Yaro ƙarami ya zo ya ƙule shi, ya ba shi hujja, hujja kuma ta hankali, hujja wadda take ratsa jiki ta shiga har cikin ɓargo. Don haka ya kunyata dai daga ƙarshe ya yi tunanin sa a kama Annabi Ibrahim. Ya yi yunƙurin kama Annabi Ibrahim domin a kai shi gidan sarƙa, ca a halakar da shi. Wanda wannan ya sa Annabi Ibrahim ya ga cewa zaman garin bai cin mai ba, dole ya gudu ya bar gari. Ƙa'ida ce ta addinin Musulunci. Idan aka yi tsaye za a cutar da kai, a hana ka addininka a garin da kake, hijira daga wannan garin ka koma zuwa inda za ka samu aminci ka yi addininka. Akwai ƙa'ido a irin wannan hijirar wadda wasu suka yi nan cikin Najeriya ba. Idan za a yi hijira, kakan yi hijira ne daga gidan kafirci zuwa, ba za ka ɗauki hijira daga gari na kafirci ka koma wani gari na kafirci ba. To me aka yi kenan? Ai kaga ba a yi komi ba. Daga kafirci zuwa kafirci, ina fata an fahimta. Dole na ya zamanto daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Sannan positive kenan ko bai halatta ba. To wani zai ce to ai bari in hijira zuwa daji. Tunda yanzu idan aka ce misali Najeriya, kai hijira ka bar Najeriya. To idan ka tashi daga Najeriya ina ka yi? Har dai wannan zamani ina ka yi? Zamani ina ka yi? Middle East ka samu irin misali Saudi Arabia ko? Za su ƙyale ka babu biza. In biza ka ta ƙare kuma za su ƙyale ka? Ashe kaga ba za ka iya zuwa ka zauna ba saboda sha'anin wannan bizar. Ina fatar an fahimta. To ya za ka yi hijira? Kaga a nan akwai ƙa'idodi waɗanda suke ga hijira waɗanda baka cika su ba, don haka hijira ta faɗi gare ka har sai da ka cika su. Sannan baka cewa ka hijira zuwa daji, saboda duk annabin da Allah, Annabi Ibrahim ya yi hijira zuwa ƙasar Sham, Annabi Musa ya yi hijira zuwa Madiyana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira Makka zuwa Madina. Kowannensu yakan tashi ne daga gari wanda yake na kafirci zuwa garin musulunci. An fahimci wannan? Kowannensu daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Haka ake hijira, ba wai daga gari zuwa daji ba. A nan Najeriya an samu waɗanda suka sa garinsu ko suka sa mai Darul Islam. To kaga wannan ƙa'idar Musulunci. Lokacin Annabi musahabban shi mu gudu mu bi daji, ai ba daji muka fi su ba ko? Sai su koma su samu wani daji su yanka can, su yi gidaje, su yi riyoji, su yi komi, su zauna, su ci gaba da bauta Allah. Amma annabi bai ba su wannan damar ba. Lallai a ƙasar Habasha, Ethiopia, akwai wani basaraki wanda yake adali, ba a zaluntar kowa a gurin shi. Ya ce to ku je zuwa ga gari ne ku zauna har sai Allah ya yi muku buɗi mafita ga irin wannan azabar da mutanen Makka suke muku, domin mutanen Makka suna azabtar da su mummunar azaba. To daga ƙarshe alhamdulillah suka je can ƙasar ta Habasha suka zauna, kuma basaraken ya karɓe su. Kun ga hijirar da suka yi ta farko zuwa Habasha ce ko? Labarin musulunta. Sai suka dawo. Suna dawowa kuma suka samu ba gaskiya ba ne. Annabi kuma ya ta uku kuma annabi ya shirya da sauran sahabbai ne suka tashi daga. Don haka ba a hijira daga gari zuwa daji, ba a kuma hijira daga garin zuwa ga garin kafirci. Sannan ba a hijira sai ya kasance ƙasar da kake zaune kan addininka. Ba mamaki a hana ka sallah, ana azabtar da kai, ana tilasta ma bautar wasu abubuwa waɗanda ba Allah ba. Baka da freedom na kai addininka. A irin wannan ƙasar sai ka yi hijira ka koma inda za ka samu kuma ‘yanci na yin addininka. To wannan lokacin sai Annabi Ibrahim da ya ji ana ƙishin ƙishin na cewa lalle za a zo a kama shi a je da shi kurkuku a halakar da shi, sai ya gudu. Duk da yake wasu malamai sun ce wannan ƙissar ta faru ne ta wani sababi wanda ba wannan ba, wanda na taɓa karanta. Ya je nema a bashi abinci, aka zo ba a bai samu abincin ba ko ya bar gida ne da yunwa har maraice. Da ya dawo sai ya kama lallaɓawa, ya lallaɓa, ya lallaɓa, sai ya shiga cikin gida ya kwanta, ya aje jikka can babu komai ciki, ya cika ta da ƙasa, soye-soye tana ta dafe-dafe. Ya ce ke ɓoye Allah, ina kin samu waɗannan kayayyakin abinci haka? Ta ce ai abin da ka zo mana da shi ne. Ya ce wallahi ni kan ba ni ba ne, ban zo da komai ba. Ta ce a'a, ga jikka can. Wanda ya duba ya ga jikka ga kayayyaki nan daban-daban ciki. Da nan sai ga yayi ya ba shi wannan. Wannan za ka same shi cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, a ainihin mujalladin farko, juz'in farko, aka same shi nan. Ya kawo kissar dai da sauransu, to amma ba ita ce manufata ba nan. Ta ce shine wannan muƙabalar da aka yi ta samu asali ne saboda jefa Annabi Ibrahim da aka yi cikin wuta bai ƙone ba. Rashin ƙonewa ya sa al'umma suna ta yawo ko? Ana faɗin lalle lallai shi na gaskiya ne. Basaraki ya ga cewa al'umma za su yi tawaye, yasa aka kira Annabi Ibrahim domin a ƙure shi. Aka zo garin ƙure Annabi Ibrahim kuma aka ji kunya. Don haka yanzu ƙarshen abin da shugaba ke yi menene? Shine ɗauri ko? Da makirci na kisa. Iyaka kenan. Faru ga wani yaro da aka yi ƙasar Yemen.
Ɗan wani sarki wanda musulmi ne, yaron nan ya musulunta, kissa ce mai tsawo. Hadisi ya zo mai tsawo, shi kai ne hadisin mai tsawon ma takaita ta ne yayi. Wata rana idan na samu da mutane za su ji yanda al'amarin yake. To a nan ƙasar Yemen ɗin yaro ana son a kashe shi. An bi duk hanyar da ake bi a kashe yaro, ya ƙi mutuwa. Sai ce ai ba za ku iya kashe shi sai ka je ka ɗarme ne, sannan ka ɗauko kwari da bakanka, ka riƙa shi, ka ɗana, sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah Ubangijin yaro, sai ka halba min, da kai haka zan mutu. To sarakunan sun gaji da shi. Sai su aka ce bismillahi rabbil gulam, aka halba yaro, nan take mashi ya kafe mishi, yaro ya ce gagarinku, ya yi shahada. Mutane suka ce to wannan yaro an kasa kashe shi da sunan Ubangiji ne, to kenan ashe sarkinmu ba shine Ubangijinmu ba. To da shi ba to ashe ba shine Ubangiji ba. Don haka sai gari ya ɗauka amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro. Wanda wannan ya hasala sarki. Sarkin yasa aka sassaƙo itace, aka sassaro itace, ƙiraro itace da gundumbulan itace irin waɗannan na tare ni ga layya, na gashi, busasshe aka gina rami ce jajir, aka tara mutane, duk wanda ya ci imani da ubangijin yaro to za mu jefa shi cikin wutan nan. Ku warware imanin ku. Bai ƙara wa mutane komi ba face imani. A suratul Buruj ne Allah rammakon.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutila ma'abuta wannan ramin, Allah an ce su, la'anar Allah ta tabbata gare su. Annaru annari zatul waqud ko wato ga wuta wadda take ma'abuciya, wato kiraru wanda ake kamar mai wanda ake hura ta, wadda an ma'abuciya abin hurawa, wuta ce aka hura ta yi zafi ba a iya yi kusa da ita. Suka kawo kujeru suka a'aza suka kewaye wurin, shi na izhum alaiha qu'ud. Da haka duk wanda ya imani da Allah ya fada. Mutane suka yi ta shekuwa suna fada da kansu, har daga ƙarshe wata mata ta ɗauko yaro ta yi gaban za ta shiga wutan, ta ga wuta ta kalli yaronta. Kun san tsakanin wannan rahamar ba ta iya shiga, sai ta yi baya. Yaro fa mai shan nono ƙarami, sai yaro ya ce ya umma, ya ke uwata, ya ce ki yi hankuri ki je ki faɗa. Yaron shi ya faɗa mata ta je ta faɗa, wanda wannan yasa ta je ta faɗa cikin wuta. Waɗannan mutanen duka suka yi shahidai 'yan aljanna, su kuma waɗannan da suka yi wannan azabar sarakunan da sauransu suka zamo 'yan wuta, kuma daga ƙarshe suka je suka yi yaƙe-yaƙe, Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. To Annabi Ibrahim ya samu labari cewa ana fito a halakar da shi. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya sulale ya bar gari. Da zai bar gari kuma bai da wasu waɗanda suka yi imani da shi da yawa. Don haka sai ya sulale tare da matar shi wadda ake kira Sara.
Sa'an nan da ɗan uwan shi, ɗan ɗan ammi ne, ɗan ɗan ƙanin baba ne, wanda ake kira Lut, shine Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Don haka Annabi Lut da Annabi Ibrahim lokaci ɗaya suka yi. Annabi Ibrahim huwa asanna, ya ga shekaru ya tsere ma Annabi Lut. Ganin wannan ma abin da ya faru ne, Annabi Lut ya ce ya yi imani da Ubangiji Annabi Ibrahim. Don haka ya jona Annabi Ibrahim suka yi hijira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amana lahu Lut. Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ƙala, Annabi Ibrahim ya ce, to ya kai Lut, ka imani da ni. Wannan garin an hana muna mu yi addinin Allah. Don haka hijira ta wajaba gare mu. Za mu je wani gari inda za mu bauta ma Allah, inda ba za a hana mu mu yi addininmu ba. Ya ce don haka inni muhajirun ila rabbi, lalle ni zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, wato zuwa ga inda za a bani dama in bauta ma Ubangijina. Innahu huwal azizul Hakim. To a nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya zaɓi ƙasar Sham, cewa zai tafi ƙasar Sham, wanda Ƙur'ani ya ba da labari. Allah ya ce wa najjaynahu wa Lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa najjaynahu, muka tsirar da Annabi Ibrahim. Tunda ya je fita, kaga su CIDs masu ɗaukar rahoto, matsegunta, magulmanta za su ɗauki labari su kai ko? Don haka sai aka biyo Annabi Ibrahim. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka biyo shi ko? To shi ma an biyo shi ana nema. Ba mamaki a aza wasu kuɗi, wanda duk ya kawo shi raye ko mace ga abin da za a bashi. Annabi Ibrahim ya kama hanya yana tafiya daga ƙasar Iraki har zuwa ƙasar Sham. Sham ta jiya ba ita ce Sham, ba ita ce Siriya ta yau ba kurum. Duk wannan yankin, wannan lokaci ana kira da yankin Sham. Yanki ne na Kan'aniyun, wanda ya haɗe da Siriya, da Lebanon, da Jordan, da Isra'il, da Palestine. Ya gangaro har ya shigo wani yanki na Saudi Arabia, abin ga Madiyana, wadda Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani, wadda suke kira su kuma a Bible Midian, to har da ita duka kusan wannan rukuni da ma wani ɓangare na Iraki da wani ɓangare na wuraren abin nan, duka suna da ciki wannan yankin. An gane? Su ake kira Sham wannan lokaci. Kaga babban wuri ne. Sai ya dawo nan. Ko da ya dawo kuma ya tarar da akwai mutane guri. Ba wai ya zo ne ya tarar da daji gurin ba, akwai mutane gurin. Domin ba a hijira daga gari zuwa daji ko? Zaka dole mutane ya iske wannan guri. Waɗanda waɗannan mutanen su ne ai Falasɗinawan yanzu. Waɗanda sun riga Annabi Ibrahim ma zauna a gurin, balle ma wani Banu Isra'ila zai ce ƙasa tashi ce. Ina fatar an fahimci wannan. Su ne ma'abuta ƙasar. Annabi Ibrahim tasowa ya yi saboda an hana shi addini a cikin Iraki, a cikin daular shi. Namrud ya hana shi da mutanen garin, ya gudu ya dawo wannan gurin, su kuma suka ba shi mafaka. Ashe kenan asalin ma Banu Isra'ila ɗin Ba ƙasar su ce ta asali ba. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka Annabi Ibrahim ya zo ya zauna wannan gurin. Idan muka ƙara da wasu ayoyin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki yana karantar da mu dai akwai ayoyi da dama inda Annabi Ibrahim za mu ambace su sai mu cinye lokaci. Amma dai wa najjaynahu wa Lutan, muka tsirar da Annabi Ibrahim da shi da Annabi Lut illal ardil lati barakna fiha, zuwa ga ƙasar nan wadda muka yi albarka a cikin ta, lil alamin, ga talikai. Wace ƙasa ce aka yi albarka a cikinta? To ai sai ka ɗauko farko wannan
حوله لنريه من آياتنا هو السميع البصير.
To ai gashi nan Qur'ani ya fassara kanshi, dama Alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Na an ce illal ardil lati barakna fiha, can kuma an ce illal masjidil aqsa allazi barakna haulahu. To nan masallacin Baitul Maqdis, nan gurin da Maqdis yake, nan ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sauka. Ko da ya sauka ya tarar da ginin ma na masallacin Baitul Maqdis ya rushe, babu gini. Ya zo a wannan lokaci ya je, Allah umarce shi ya je ya gina Ka'aba, sannan ya dawo ya gina Baitul Maqdis. Amma asalin ginin su ba shi ya fara ginawa ba, za mu ji insha Allahu ta'ala. To ya zauna nan tare da mata ta Sara da kuma ɗan uwa ne Lut. Shi kan ɗan uwa ne Lut sai Allah ya tura shi ga wasu al'umma waɗanda duka suna cikin wannan yanki. Mutanen Sodom waɗanda suke cikin ma Sodom. An gane? Da nan na aka samu Sodomi. Sodomi and Gomorrah ko? Mutane ne waɗanda suke maɓarnata. A wannan lokacin sun zo da ɓarnar da babu wanda ya gabace su da ita. Suna zo ma mazaje da sha'awa. Maimakon mace, kai namiji baka shawar mace, a'a namiji ɗan uwanka kake sha'awa. Wanda Yahudawan yau abinda suke talla kenan ko? Shi ma in mun zo gaba za mu ji dalilin da yasa suke tallar wannan bala'in na harkar LGBT. Za mu ji, kuma za mu ga alaƙar shi da waɗancan mutanen na Annabi Lut, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tura mala'iki aka ɗauke ƙasar, aka mai da samanta ya koma ƙasa, aka yi upside down, sannan aka yi musu ruwan duwar wasu daga sama. A can farko suna cewa ina sama ta ga duwatsu, dutse ƙasa yake, kaza kaza menene. To sai daga baya aka gano cewa ashe duwatsun da suke cikin ƙasa ma wasa ne. Duwatsun da suke cikin sama sun fi duwatsun da suke cikin ƙasa linkin balinkin. Za mu zo mu gani akwai dutsen da ya yi rabin duniyar. Akwai duwar wasu cikin sama waɗanda da za a raba ma mutane waɗannan duwar wasu, kowa bai kasa samun dutse miliyan ɗaya ɗaya. Kuma cikin sama suke. Don haka Allah ya kutto da waɗannan duwar watsun. In sun zubo duwar watsun kuma sukan zo da wuta. Za mu zo mu ji yadda suke zuwa da wutan. Za mu zo mu ji abin da yasa suke zubowa da wuta. Sannan ai ruwan sama can sama ƙanƙara ce ko? Amma ƙanƙarar gabanin ta sauko ƙasa sai shi narke. MGH, mass times gravity times height, is equals to MCQ, mass times specific heat capacity times the temperature change. Ina MC theta na ce Q ko? MC theta.
So duka dai za mu ji wannan relation. Don haka duwar watsin ko da ƙanƙara gare su da inda suke, in an ka sako su gabanin su kawo ƙasa sai sun yi mugun zafi. To balle ko ce inda suke zafi gare su. Allah ya kwankwatse su, Allah ya narke su, ya darkake su. Wadda archaeologists suna gwadin ƙasashen duniya, amma yau sun ce kuma sun kasa gane wai inda wannan ƙasar take ta Sodom da Gomorrah, sun kasa gane guri, saboda sun san tonon asiri ne ga manufofinsu na wannan zamani. Zai zama matuƙar tonon asiri ga wannan mugun sharrin da suke ƙullawa. Yau a duniya akwai sama ga mutum miliyan 100 waɗanda suke cikin wannan ƙungiyar tsakanin mata da maza, wanda namiji yana shawar ɗan uwanshi namiji, mace tana shawar ‘'yar uwarta mace, wanda duk al'ummar da ta ɗauki irin wannan ɗabi'ar Allah zai halaka ta. Kullum Allah zai riƙa ɗaukar sama ya mai su a ƙasa, ya ɗauki sama ya mai su a ƙasa, kuma ai ta musu ruwan bala'i. Ga nan duniya yanzu kuna gani ko? Dare da rana ruwan bala'i ake muna. Su waɗancan ai musu ruwan duwar watsu, mu kuma yau sai ai muna ruwan bama-bamai, yula ta wuta. Kuma ka je duk inda za ka je in kana da wurin laɓewa, ba ka da inda za ka laɓe. In kana iya shiga cikin sama ko cikin ƙasa ko cikin wani guri ka laɓe, babu malaɓa. To majority na bala'o'an da muke fama da su yau, duka waɗannan Yahudawan su suka sawo muna, suka yi dillanci, suka je suka sawo muna suka kawo mu, kuma muka ce mun ji mun gani, muka karɓa muka ba da hadda tukuici. Riba wannan da suke ci tana cikin mafi girman bala'i. Ko babu banki kusan wanda bai ci riba, ƙila sai irin bankin musulunci ko? Shi ma ai ba dukkani ne 100% musulunci ba ne, amma dai an yi ƙoƙari. Sa'an nan aka zo da LGBT ɗin nan, aka zo da harkar nudity da kuma illicit sex, harkar tsiraici ko? Aga akwai radda aka ma yawo tsirara ga gari. Duk shekara akwai garuruwa na duniya ga sunan, sannan ga beaches nan bakin ruwa inda ake tuɓewa tsirara kamar dabbobi, ana ta karnukanci. So irin wannan shi ya ja mana bala'i. To Annabi Lutu sai Allah ya iza shi can, shi kuma Annabi Ibrahim aka bar shi nan inda asalin foundation na abin nan na masallacin Baitul Maqdis yake a Jerusalem, nan ya zauna. To wannan tafiyar da suka yi ita ce hijirar Annabi Ibrahim daga ƙasar Babil ko zuwa ina? Zuwa Jerusalem, wanda tafiya ce fa mai nisa, ‘yan uwa musulmi. Mu san yadda waɗannan annabawan da manzannin suka ɗauki shari'ar Allah. Wallahi tsakanin waɗannan garuruwan ya zarce da nan zuwa Legas. Wajen kilomita 450 ne. Da nan zuwa Legas kuma wuraren kilomita 2,200 ne. Kusan kamar da Legas zuwa Maiduguri shine longest distance cikin Najeriya ko? To wannan haka yake. Lagos to Maiduguri is 1,450 kilometers. To shi ma tsakanin ƙasar Babil zuwa Sham, Jerusalem, shi ma 450 ne. Ka dubi irin tafiyar da suka yi. Annabi Ibrahim ya ci gaba da zama nan, illa dai yakan je ya zagaya ya yi sana'a. Ya shiga wannan ƙasar, ya shiga waccan ya yi sana'a. Kuma duk inda zai je yakan je da matar shi. Shi kuma Annabi Lut yana can cikin al'umma shi yana musu wa'azi.
Yau da gobe sai gashi ya faɗa cikin Egypt. Ya yi wata tafiya ita ma mai tsawo, gashi ya faɗo cikin Egypt, Misira, tare da matar shi Sara. Sara tana daga cikin mafi kyawun mata. Malamai suka ce in aka cire Hawwa'u, matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, to babu wata mata mai kyau duniya kamar matar Annabi Ibrahim Sara. To shi kuma wannan sarkin na Egypt wani fir'auna ne, wanda shi ne fir'aunan lokacin gabanin zuwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka wannan basaraken yana da al'ada, duk inda mace take mai kyau to tashi ce. Don haka in ka haifi ɗiya mai kyau shi ka haifar ma. In kana da mata mai kyau kuma ka kuka da kanka, ka zo ɗaya ka kawo ta da kanka. In ko ka bari aka gano ta aka fashi aka zo, to za a fa kashe ka ne a sa ta cikin gidan. Ɗakuna ya yi su ga sunan birjik. Wani fasiki ne wanda Allah ya sa mishi jaraba ta abin da ya shafi mata. Annabi Ibrahim ya shigo yana baƙo bai san da wannan ba. Nan take masu dubi suka duba, suka ce, tabɗija. Su ba su idanuwansu ba su taɓa ta ba. Za ka suka ɗauka suka ruga aka faɗa ma wannan sarki. Sarki yasa aka kira Annabi Ibrahim. Ya ce ma Annabi Ibrahim, baƙo an ce ka zo da wata irin tamu. Ya ce, eh haka ne. Ya ce, a take da kai? Annabi Ibrahim yana gudun ya buɗe baki ya ce, ai matata ce. In ya ce matar shi ce ka kashe shi zai yi. Sai ce, ‘yar uwata ce. Ya ce, ‘yar uwata ce. Ya ce, to ka je a shiryo mai ita aka hannu ita ta zama tau. Annabi Ibrahim ya dawo cikin damuwa ya cimma Sara, ya ce, ke ji abin da ya faru. Don haka idan ki je wajen wannan sarkin kada ki ƙaryata ni. Ki ce matata ce, ki ce ‘yar uwata ce. Wannan fa hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin Sahihul Bukhari a sahhu kutubil musannafa. Shine hadisi na 3358. A Al-Musnad na Imam Ahmad hadisi na 9252. Don haka basaraki ya yi nufin ƙwace Sara. Annabi Ibrahim ya sallama ta. Ran da ta ɗaga sai ya kama sallah. Dama annabawa al'adar su ce. Annabawa idan al'amari ya caɓe musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su koma masalla. Hadisi ne hasan. Don haka Annabi Ibrahim ya miƙe ta sallah. Kuma ko kai a yau wallahi idan al'amari ya caɓe maka, miƙe ka yi sallah. In dai ka miƙe, ka ci gaba da sallah kana kai Allah, wallahi Allah zai maka magani. Aka kai ta wajen sarki, ya ce a kai ta ɗaki mai lamba kaza cikin gida ne. Kun ga gidan ya zama kamar hotel ko? A bari ma dare ya yi ya shigo, a'a, ana kai ta sai ya sallami fadawa ya shiga. Ya ce su zauna shi kan ya yi ciki sai an jima zai fito. Yana zuwa ya shiga, ya tarar da ita ya duba, wai anya wannan mutum ce? Mai kyau irin ta ba. Irin abin nan to ke ga ke sa'a ke samu iri na. Ya gama yi mata huɗubar sheɗan, ya zura hannu ya taɓa ta, sai mala'iku suka riƙe hannun. Aka mirɗa hannun, Aka mirɗe hannun, aka mirɗe shi sosai. Sai da ya ji kamar zai mutu. Sai ta ce, Ubangiji, kada ya mutu mutanen garin nan su ce na zo na kashe musu sarki. Ubangiji, a yi mishi rangwame. Dan nan sai mala'ikun suka sake shi, sai hannu da ya dawo daidai. Gashi ya ji wuya, amma kuma ya sake dubinta saboda ƙwazaba ya kasa daurewa, kuma ya sake miƙa hannu ya sake taɓa ta. Da ya miƙa hannun yanzu kuma sai aka mirɗa hannun har ya fi wancan. Sai da ya ji kamar zai mutu. Sannan ta sake mai da wannan addu'ar, Allah ya sa aka sake shi. Ya sake dubinta, ya yi ya ce, kai, na farko na ji yadda na ji, na biyu kuma ga yadda na ji, na uku kan mutuwa zan yi. Ya ce, don haka na bari. Ya tattara kyauta, jiki na rawa, ya ba ta kyaututtuka. An shi da kaza da kaza da kaza ya ba ta dai, a dai ta tafiya. Da ya fito fada sai aza musu su faɗa, ya ce, ashe ku aljana kuka kawo ni? Ku ba ‘yar adam sai ku kawo min aljana? Ya ba ta kyauta mai yawa, daga cikin kyautar hadda wata boya wadda ake kira Hajar ko? To ita wannan Sara ɗin ita ce ta haifi dukkanin annabawan Banu Isra'ila nan suka fito. Ita kuma ga Hajar kun ga 'yar Afirka ce ko? To ita ce ta haifi Qurayshawa, ita aka kaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga asalin Larabawa nan da asalin Yahudawa, Banu Isra'il, ga asalin su nan. Dukkaninsu ga Annabi Ibrahim suke. Larabawa Qurayshawa su sun fito ne ta hanyar Hajar da Annabi Ibrahim. Uwarsu ɗaya ko? Su kuma Banu Isra'ila su kuma sun fito ne ta gefen Sara. Don haka Annabi Ibrahim ya dawo gida tare da matar shi Sara da kuma kyaututtukan da aka bata, cikin kyaututtukan kuma akwai Hajar. To gashi shekaru sun tafi, Annabi Ibrahim wannan lokacin furfura duka ta cika kai, gemu ya cika da furfura. Ita ma Sara tsufa ya shigo, ko bata taɓa haihuwa ba. Ita ga cewa wannan bawan Allah Annabi Ibrahim mai tsoron Allah mutumin kirki da Allah ke yi ma wahayi, a ce ya bar duniya bai bar zuri'a ba. Ai ko an yi hasara. Ai ire-iren su ake son su bar zuri'a da yawa. An gane? Ire-iren su ake son su bar zuri'a da yawa. Kamar Alhassan ne bin Ali bin Abi Talib. Ya ga zuri'ar Annabi ba su da yawa. Ina fatar an fahimta. Saboda dukkanin ‘ya'yan Annabi gaba ɗaya ba wanda ya haihu. In ba, bi ma'ana babu wanda ɗiyanta suka wanzu in ba Fatima ba. Don haka jikokin Annabi duka suna komawa ne ta ƙarƙashin imma Alhassan imma Alhussein. To shi na ya kasan gidan Annabi ya yaɗu. Sai ya je ya auro wanga gidan, ya saki ya auri wancan, ya saki ya auri wancan, har sai da ya mata 100 ta haka. Ba wajen mummunan hali ba, a'a, don dangi Annabi, jinin Annabi su shiga kowane gida. Ta ga cewa bai da wanda zai gada shi. Sai ta shawarci Annabi Ibrahim, ya Ibrahim, ni fa abin da nake tunani wannan buyatawa. Ta ga tana da kirki, da ka riƙe ta, idan ku Allah zai baka ɗa, zai baka arziki ta gefenta, tunda ni kaga ban haihuwa. Annabi Ibrahim ya karɓa mata.
Ana nan sai ga shi buyar ta samu ciki. Hajar ko mata ce ta kirki, matar annabin Allah kuma ƴar uwar annabin Allah, Khalilur Rahman. Amma tare da haka sai kishi ya shiga. Mata sun ce kishi kumallon mata ko? Wani ya zo ya same ni, mata shi kishi kaza kaza kaza. Ni ce to in dai suna barin kishi to mutane na barin da kuɗi. Amma duka ga Najeriya ba a daina biɗa kuɗi ba, mata ba za su bar kishi. Wallahi yadda kake son ranka haka suke kishin nan. Mace babu abin da ta ƙi jini irin kishiya, ba su so. Amma kuma ya suka iya tunda Allah ya ce a yi. Shi Allah ya san maslaha wanda yasa ya ce a yi. Don haka sai ta ce ma Annabi Ibrahim ita fa ba ta iya zama da ita, tana kallonta da ciki. Ita ga ta shekara kaza tare da shi, amma kuma ko ɓarin wata ba ta taɓa yi ba. Yanzu tana ji tana gani wannan ta zo baiwa daga Afirka, ta zo kai tsaye ta samu ciki ta haifar mai ɗa, ita ba ta iya ganin ta. Annabi Ibrahim dai bai ɗauki mataki ba. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi mai tsawo, hadisi Abdullahi bin Abbas. Yace wadda ta fara yi cin ɗamara cikin mata za a faɗa ta ci ɗamara ita ce Sara. Ta ci ɗamara ta bi Hajar, Hajar ta ruga. Ta je ta samu mafaka, ita ko ta ce lalle sai ta. To daga nan ne fa Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya ce mai to ka raba su, kada ka aje su guri ɗaya. Ka ɗauki wannan ma ba gari ɗaya za ka aje su ba, wannan ka ɗauke ta ka kai ta wani daji. Kun ga wannan ba hijira ba ce, ba addini ne ba a barin ta ta yi ba. Ita wannan ka bar ta nan ƙasar Sham kusa ga Baitul Maqdis. Ita kuma wannan ka ɗauke ta ka kai ta wani daji. Annabi Ibrahim wannan daji. Annabi Ibrahim ya kimtsa tafiya zuwa wannan daji. Ya yi tafiya ta sama ga kilomita 500,000. Ga ta ɗauke da jariri. Har ya kawo daidai inda aka mai misali. Ya gane gurin. Ya zo ya buga mata wata ‘yar bukka haka, wani ɗan ɗaki, wani ɗan tenti haka. Ya aje ta ciki da ita da jariri, da jinjiri haka. Sannan da salka ta ruwa, ‘yar jikka ce ta ruwa. Sa'an nan da wata ‘yar jikka ta da ya aje mata ya ce ga sunan. Bai ce mata ni yake nufi da haka ba, ita ba ta san me yake nufi ba, kawai da ya ɗauko ta ya zo da ita. Yana aje ta tunda umarnin Allah ne, sai Annabi Ibrahim da Allah shi kenan an gama. Haka yana aje ta duba ta ga cikin daji irin wannan babu bishiya ko guda, rana ce, ga yashi nan tuli-tuli na yashi, ga birbishin foundation na Ka'aba nan, amma ko babu gini. Ta mamaki, wani mutum ne zai ɗauko iyali ne matar shi da jinjiri ya kawo irin wannan gurin ya aje da wa'annan 'yan ruwan da wannan ɗan dabino ya wuce. Ko babu wani explanation, babu wani bayani. Hankalinta ya tashi matuƙa. Kuma ga Annabi Ibrahim, to ya kuma haka? Sai ta kasa daurewa, ta aje yaro, ta rugo, ta riƙi kafaɗa Annabi Ibrahim. Ki ka aje mu wannan gurin baka ce mana komai ba. Annabi Ibrahim ya kucce ya wuce, bai ce mata komai ba. Ta sake biyo shi ta ce, ya Ibrahim, baka ce mana fa komai ba. Shin Allahu amaraka bi hada?
Sai Allah ne ce ka yi haka? Sai Annabi Ibrahim ya ce, eh, lalle Allah ya ce yi muku haka. Sai ta juya ta ce, idan la yudayyuna. Ni wallahi Allah bai tozarta mu, ya san yadda zai yi da mu. Da ta zauna nan tare da ɗanta, su ne mafarin kafuwar garin Makka. Kaga garin Makka ya kafu, ba su iska kowa gurin ba ko? Kaga kenan su adda garinsu. Gari nasu ne, amma su gehen Sara sun iske mutane gurin, don haka gari ba nasu ba ne. Waɗannan suka raya masallacin Ka'aba, waɗancan suka raya masallacin Baitul Maqdis. Da ya aje tunan sai bi bayan gari, ya fita kai ko ka shekara 120 duniya baka haihu ba. Allah ya baka haihu. Kuma an ce ka ɗauke wannan matar da ɗanta ka kai su wani guri, guri wanda yake bai yi kama da inda ɗan adam zai rayu ba. Kuma ɗan nan shi gare ka tal. Haka Annabi Ibrahim ya shiga shokin cikin jikin shi. To sai da ya kai bayan gari inda ita ba ta hango shi, sai ya juyo kalli garin Makka. Ya kalli wannan hamada, ba gida ko ɗaya, ba icce ko ɗaya, ba kowa, ko kukan tsuntsaye ba ka ji. Sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyyati, ya Ubangiji na, lalle ni na saukar da ɓangaren zuriyata biwadin gairi zar'in, a wani rafi wanda yake ba ma'abuci shuka ba. Babu ma icce ko ɗaya gurin, babu wani haki da ke fitowa, yashi ne. Idan ka taka sai ƙafarka ta nutse ciki. Haka wurin yake. Yace to ya Allah, na aje su inda baitikal muharram, a gurin ɗakin ka wanda yake mai harami, ɗakin ka mai alfarma harami. Ya Allah, na aje don akwai alamar ɗakin Ka'aba. Akwai alamar foundation na ɗakin Ka'aba. Wanda ya gina Ka'aba farko shine Annabi Adam. Za mu zo insha Allah ta'ala. Yace to ya Ubangiji, na aje su, Rabbana li yuqimu salata, domin su tsayar da sallah. Wannan abin na aje suna domin su tsayar da sallah. Su ko suka tsayar da sallah. Domin ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da sallah ta yadda yanzu akwai musulmi kusan biliyan 2 bisa doron ƙasa, sama ga biliyan 1.5, waɗanda cikinsu ba wanda bai taɓa yin sallah ba ko? Sannan ba ka rasa mutum biliyan 1 waɗanda suke yin sallah a kai bisa kari insha Allahu ta'ala. Ashe kuwa an tsaye da sallah ko ba haka ba? Sannan idan ka shiga masallacin Ka'aba dare da rana za ka ga mutane sun zo. Wasu suna ɗawafi, wasu suna sallah raka'o'in nan biyu a maƙamu Ibrahim ko? Da Marwa. Ashe abin da ake so a cimma an cin mishi. Yake fa ja'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi. Ka sanya jama'a ta mutane ya zamanta suna ta marari zuwa gare su. Ya zan ko yaushe zukatan mutane suna son su zo wannan guri. Ga yanzu duk wanda yake nan guri idan aka ce an biya mai kujerar umra, Sai a ga ya kasa bacci da daddare ko?